Sallallahu alaihi wasallam. Na uku, haƙƙin iyaye. Idan kana son ka ga musifa tana samun ka, kana so ka ga bala'i yana hawanka, to ka saba iyayenka. Duk wanda yake saɓawa iyayensa, ko yake cin mutuncin iyayensa, ko yake sa su kuka, ko yake sa su baƙin ciki, ko yake sa su damuwa, ko ya yi watsi da su ya gudu birni, har suka mutu cikin yunwa, cikin fatara, ya yi ɗirkeken gida ya saka matarsa, ya boys kwata ya saka uwarsa, ya siyo wa matarsa atamfa 'yar Ingila, ya siyo wa wato babarsa mara kyau, ya ɗaukaka darajar matarsa da 'ya'yansa, ya ƙasƙanta iyayensa, wallahi ba zai gama da duniya lafiya ba. In ka ga bala'i yana hawanka kana addu'a ya ƙi sauka, in ka ga duk sanda ka nemi aure sai an ka da kai, kai ko bal kake sai an dinga cin kulab ɗinku biyu ba ko ɗaya, to ka duba alaƙarka da iyayenka. In neman kuɗi kake yi, in maƙiye kanka, in maye yana kama ka, baki yana kama ka, duk alhaki ne na iyaye. Amma wallahi in ka samu kyakkyawan gamawa da iyayenka lafiya, ka taka ƙasa da kyau. Addu'ar uwa ta fi duk addu'ar malaman duniyan nan. Idan babarka ta tsine ma, in duk garin nan addu'a ake sama ba za ta yi tasiri ba. Ku tuna Malam Juraiju, Sheikh Juraiju, Wali Juraiju. Wani babban ɗan kasuwa ne aka yi shi kafin zuwan musulunci, sai ya watsar da kasuwanci ya koma bauta. Saboda tsananin bauta da sallah har ya ƙaurace ya bar gari ya koma bayan gari, ya yi bukka, ba abin da yake sai sallah. Har saboda sallah ta ɗauke masa hankali ya daina zuwa yana gaishe da babarsa. Babar ta gaji bata gan shi ba, aka ce ɗanki yanzu ai ya zama wali, ya zama shehi, ba ma ya zuwa ya gaishe ki. Ta ce to ni bari in je in gaishe shi. Babar ta taho ta same shi yana sallah, ta ce Juraiju, sai ce Allahumma, Allahumma ummi wa salati. Allah ga baba ga sallah, wanne ya kamata ne sallata ko in kula babata? Ce kai, sallah ta fi uwa. Sai ci gaba da sallarsa. Ta sake cewa Juraiju, ci gaba da sallarsa. Ta yi tafiyarta. Bayan lokaci ta dawo ta same shi yana sallah, ta ce Juraiju, ya ce sallah ta tafi uwata. Aka yi haka sau uku. Sai uwan nan ta fushi ta ce to wato kenan ka watsar da ni. Ta ce Allah ina roƙonka ka haɗa shi da sharrin karuwa.
La ilaha illallah.
Ba dai malami ba ne, ka ku malami ya haɗu da sharrin karuwa, ai abu ya lalace. Ba ka aka ce ba a wani gari wani malami ya tara ɗalibai ana karatu, sai wata karuwa za ta ce akara makalla ga rawaninka da ka manta jiya a ɗakina. Ce ni? Ta ce hawa mala, ai wannan harka ce ni da kai. Ɗalibai kowa sai ɗauki littafinsa aka watse, yana inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni? Ta ce rawaninka da ka manta a ɗaki na jiya akara makalla na kawo ma. Wannan me ya gamu da me?
Jarabawa. Jarabawa karuwa.
Ko ba rawaninsa ba ne, nasa yana gida. To shine uwarsa ta ce Allah ya haɗa shi da sharrin karuwa. Wata ran muka tura 'yan Hisba suka je suka yi operation suka kamo karuwai. To akwai wani gabjejen ɗan Hisba ƙaƙƙarfan gaske. An tattaro karuwai, an ciko mota da su, aka zo aka zube sa tsakar gidan Hisba. Na fito da ce waldan aiki ya yi kyau. Sai wata karuwa ta kalli ɗan Hisba nan ta ce wai kai jiya ba kai ne ka kwana a ɗaki na ba? Ce ni? Ni? Ta ce kai ne mana. A kai ne. Sai ga gumi mala yana ta karo masa. Ni? Inna lillahi wa inna. Ta ce abba na gane ka mana. Hannai maka ragi. Ya ɗora. Ai kuwa ɗan Hizba nan ya ruɗe na inna lillahi, duk inna lillahi. Sai ta tuntsira dariya ta ce hannawa na shi. Ta ce hannawa na shi. Ta ce ashe matsoraci ne kai. Ya ba wanda ke min sharri ina operation haka ki bata musu. Malam Juraiju malam ya ci gaba da sallah.
Ibada ta yi ƙarfi, ya zama mashahuri, ana ta labarinsa a gari, a ce wane kai, wane Malam Juraiju. Sai wata kyakkyawar lalatacciya ta ce, ni ko sai na gama da shi, ba dai kuna yabansa ba, sai na masa sharri. Kawai sai ta caɓa kwalliya, ta yi ado, ta yi ƙawa, sai ta taho wajen Malam Juraiju, tana murguɗa baki, tana kashe jiki. Malam Juraiju ke taukewa mutane. Malam Juraiju ya fatattake ta, ta ce in ka san wata baka san wata ba. Sai ta tafi daji ta tsaya, sai ga wani mai kiwo zai wuce, ya ganta malam kyakkyawa, ta ce zo a yi harka. Ya watsar da sandarsa ya zo ya faɗa mata, sai ta samu ciki. Da ta samu ciki sai ta koma, sai da ta haihu sai ta ɗauki ɗan, sai ta je wajen mai gari cikin jama'a, ta ce ya jama'a, wannan yaron da kuke gani ɗan Juraiju ne, shi ya neme ki na haifi wannan ɗan. Jama'a suka ce malam ɗin ashe duk ashe ba wali ba ne, mutumin banza ne. A ɗebo sanduna, mai gora, mai sanda, mai gariyo, mai gatari, mai barandami, aka doshi malam. Ana zuwa aka ce sauko munafikin Allah. Kafin ya sauko an ruguza ɗakin, an rufe shi da duka, yana lafiya lafiya. Ana wato baka ma san abin da kai ba. Ya ci ɗan karen duka saboda mummuna addu'a uwa ɗin nan. Bai fayi ba, amma addu'a uwa ta faɗa masa. Yana fa ibada. Aka kamo shi, aka cakumo shi, aka yi wajen mai gari da shi. Ana tafiya ana ihu, malamin banza, malamin wafi. Sai kawai ya hango matan nan a tsaye, sai ya tuna ashe uwarsa ta taɓa masa mummunan addu'a. To addu'a ce ta kama. Sai ce wa mai gari, me ya faru? Ce wannan matar kawa ciki, ga ma ɗan nan da ta haifa. Ya ce to da Allah ban dama in sallah raka'a biyu. Aka ba shi dama ya yi sallah raka'a biyu, ya ɗaga hannu ya yi addu'a akan Allah ya rufa masa asiri ya kuma yafe masa alhakin uwarsa da ya ɗauka. Bayan ya gama sallah ya ce a kawo yaron. Aka kawo jaririn, sai ya taɓa cikinsa ya ce yaro, waye babanka?
Allahu akbar.
Sai yaro ya ce ba kai ne babana ba, babana wani mai kiwo ne a daji. Sai jama'a suka ce Allahu akbar, gafata mal, Allahu akbar. Aka dinga shafa shi, Allahu akbar, Allahu akbar, ashe sharri aka wa malam, Allahu akbar. Aje kai a kawo kuɗi, a har hada kuɗi, a yi masa wata rumfa, a yi masa ta gwal ma kai. Ya ce a kuma da ita yadda take ta itace, ni na san abin da ya faru.
Allahu akbar.
To idan malami irin Juraiju wanda ya shagala da ibada ya saba wa uwarsa kuma akan sallah, wanda su a shari'arsu idan kana sallah babarka ta kira ka sai ka amsa. Mu kuma a shari'ar mu wanda kawai zai kira ka kana sallah ka amsa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kana sallah farilla sai Annabi ya ce wane, ka ce labbaika ya Rasulallah, ice zo, sai ka tafi. Kuma duk a cikin sallan ne, ba yanke ba sallama za ka yi ba, zuwa za ka yi a cikin sallah kake, ya Rasulallah gani, je ka guri ka za ka yi kaza, ka ce to dama ka riƙe raka'a biyu, ka in ka gama aikensa ka dawo sai ka zo ka ɗora ka ci gaba da biyu. Amma nafila a nan ne malamai suka yi saɓani. Yanzu na tayar da shafi'i da wutiri, sai babata ta ƙwalla min kira, ko na jita tana tari tana buƙatar ruwa, ko ta farka bata ci abinci ba tana buƙata ta da gaggawa. To malamai suka ce in yanke nafilan nan in je in saurari babata, tunda ba farilla nake yi ba. To yanzu dan Allah kowa ya duba ya ga. Ta aka ce aka kalla, alhamdulillahi ni babana ya mutu, babata ta mutu, dan haka ni yanzu ba ni da matsala. Sai mu ce kai ne ma mai matsala. Domin wanda duk iyayensa suka mutu idan ba bai musu abu biyar ba har yanzu yana cikin ruwa. Na farko addu'a aƙalla sau biyar kullum. Kana yi? Yadda kake sallah biyar aƙalla kullum ka ce rabbir hamhuma kama rabbayani sagira. Kana yi musu addu'a. Sannan na biyu, ka bincika duk bashin da ake bin su ka biya?
Sannan na uku, ka bincika duk wata rigima da suka ɗauko, ka je ka sulhunta, kaya nema a yafe musu. Sannan na huɗu, ka ci gaba da zumunta da ƙawayenta. In namiji ne, ka ci gaba da abota da zumunta da abokansa, domin abokan babanka su ne babanninka idan babanka baya nan. Ƙawayen babanka, aminan babanka su ne babanninka idan babanka bata nan. Sannan na biyar, ka ci gaba da zumunci da danginsu na wajen uwa da dangi na wajen uba. Idan baka ci gaba da wannan biyar ɗin ba, wasu ma sukan ƙara da ka taɓa yi musu sadaka jariya, kai masallaci ko kai makaranta ko kai famfo ko kai rijiya, ka ce wannan a dinga ba iyaye na ladan. Domin Sa'adu bin Ubada ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallah, baba ta ta rasu, me kake ganin zan mata wanda za ta dinga samun lada? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, je ka ka samar da ruwa, rijiya. Babu abin da ya fi sadaka ruwa inda ake bukatarsa, saboda ruwa a sha, ai wanka, ai wanki, ai girki, ai alwala, ai sallah, ai gini, dabba ta sha, tsuntsu ya sha, mutum ya sha. In kai ruwa, to ka yi wa babarka sadaka jariya wanda ba zai yanke ba mutuƙar rijiyar nan tana nan. Ko ta kafe aka sake haƙa ta, aka sake yashe ta, to ladan zai zo ci gaba da ban mahaifanka. Wannan in sura suke nan, in suna da rai kuwa har yanzu akwai aiki jajajir. Ka duba me alaƙarka da su. Shin yanzu da za a tambayi babarka a cikin 'ya'yanta wa ya fi kirki, za ta nuna ka? Da za a tambayi babanka a cikin 'ya'yansa wa ya fi kirki, zai nuna ka? In ka haka ne, kana da matsala. Abu ɗaya ne Allah ya ce ba za a wa iyaye ba: wa in jahadaka.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
A wannan aya Allah ya togance mana abin da bai yadda abu iyaye a kai ba: wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma. Allah ya ce in suka yi ja in ja da kai akan kai mun shirka, ban yadda ba, amma wa sahibhuma fi duniya ma'arufan, ko da suna shirka, su suna shirka, Allah ya ce to ka kyautata musu ko da iyayenka mushrikai ne, domin ba kai kamar da su mushrikai ba, haka ka same su, ko ba za ka iya shirya da su ba in ba Allah ba. To ko iyayenka fasikai ne, ko fajirai ne, ko kafirai ne, ko tantirai ne, kai an ce ko da babanka yana shan giya ice siyo min, sai ka ce baba sai dai in kai ka gidan giya, in ka sha in ɗauko ka. Ice to bismillah, sai ka sunkuya ya hau gadon bayanka, ka kai shi gidan giya ka ajiye shi, ka koma gefe. In yayi tatil ka ce baba ka gama, ya ce hau baya, ka kawo shi. Yawa, amma siyo min, kakka siyo masa, amma kai shi gurin sai ka kai shi. Wato in ka duba abin da Imamul Kurtubi ya faɗa game da iyaye, abin akwai ban tsoro. Saboda haka yan uwa, mu yi ƙoƙari mu rabu da iyayenmu lafiya, mu yi musu addu'a, mu kyautata musu. Uwa za ta haifi 'ya'ya 10 duk ta riƙe su, amma sai 'ya'ya 10 su kasa riƙe uwa ɗaya. Ka ji ana ni na siyo sabulu jiya, kai ba ka siyo ba, ni fa ne sai mata mai, kai yanzu ba waccan sallah ba ni ne mata atamfa ba, kai ba za ka yi ba. Ana fasin da uwa, amma ita lokacin ku 10 nan duk tarin gume ku, wani a ciki, wani a baya, wani a makaranta, wani ya tafi, wani ya karye, tana jinyar wani, wani ya hana ta bacci, wani yana shan nono, duk ta haƙura. Amma sai ku taru ku 10 ku dinga fasin, wannan yana ni ne mata jiya, kai ba za ka yi ba, kai kai mata jiya, ni ba zan shekarun jiya ba. Tana jin ku, kun kasa riƙe ta ku 10.
Saboda haka mutum ya yi taka tsantsai, ta ce alaƙa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wani wanda yake da haƙƙi akan ka kamar iyayenka.